Barkanku da wannan lokaci a yau inda muke 13 ga watan uku shekara ta 2026, inda muke ɗauke da zafafan labarai wanda za mu kawo muku su a yau. Muna ɗauke da labarin cewa Majalisar Turai ta turo wa Nijar wani mummunan saƙo, inda ta ce nan da nan, yanzu yanzu, da ɗumi-ɗumi a saki Bazoum. Za ku ji yadda ta kaya kuma da martanin da gwamnatin Bazoum ta bayar. Sannan muna ɗauke da rahoton wa'adi da wato Nijar ɗin ta ba wa wasu kamfanonuwa da suke sayar da gas ɗin a cikin gari da kuma wajen gari har su 59, inda guda 15 ba su cika ƙa'idodi ba. Za ku ji dalili kuma da me aka yi musu. Sannan muna ɗauke da kashedin wato Mustapha Khamenei, inda ya ce yanzu yanzu wato sojojin Amerika da suke base base na wato ƙasar Larabawa su fice, in ba haka ba akwai mummunan abu da zai faru. So don haka duk za ku ji irin abubuwan da suke faruwa. Sannan muna ɗauke da labarin 'yan gudun hijira. 'Yan gudun hijira yanzu za su samu 'yanci, yanzu za su samu yadda za su dinga sararawa idan hakan ta faru. Wannan da kuke gani wakiliya ce ta gudun hijira ta UNHCR ta shigo wato Nijar, inda aka tattauna yadda za a samar wa 'yan gudun hijira matsuguni da kuma irin abubuwan more rayuwa. Ga kanin labaran namu dalla-dalla. Wato a yau ne dai aka samu labarin wato Majalisar Turai ta turo wa Nijar ɗin da wata doguwar wasiƙa, inda ta yi mata kashedi, ta ce lokaci ya yi yanzu duk ma yadda za a yi a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, wato hamɓararren shugaban ƙasa wanda Abdurrahman Tchiani ya hamɓarar, shi kuma yanzu ya hau. Inda da faɗar wannan abubuwan muka ji jama'a sun ɗauka suna kafa hoton Bazoum da kuma hoton Abdurrahman Tchiani, ana yin sharhi, ana kuma nuna irin ci gaba da aka samu a yanzu, da kuma da inda wasu suke cewa ya ma za a yi a saki Bazoum bacin duk sayar da 'yancin da ya yi wa Nijar. In aka sake shi to za su je za su sake ƙulla wata ƙullalliya ne da shi da wato Emmanuel Macron da dai sauransu. Za su yi duk yadda za su yi a sake kifar da kuma gwamnatin nan, kuma ba su daina dama maƙarƙashiya ba a kan katsalandan shiga maganganun wato Nijar ɗin. Har yanzu wato Faransa tana shiga ta ƙarƙashin ƙasa tana yin bita da ƙulli wa Nijar ɗin. Har yanzu abubuwa suna ta faruwa, inda idan ba ku manta ba mun kawo muku labarin yadda aka kai hari wato filin jirgin nan da yake Niamey. Muka ƙara ba ku labarin wato na filin jirgin nan da kuma yake Tawa. Duk wannan abubuwa sun faru. To menene ra'ayinku akan wannan sakin Bazoum ɗin da Turawa suka ce za a yi kuma sun ba da kashedi? Labarinmu na gaba wato labari ne wanda ya kamata ku tsaya ku saurara. Nijar ɗin ta ba da wa'adin sati 2 ga duk wanda bai gyara kayan aikin shi ba na sai da gas, to ya je ya gyara aikinsa. Ta ba da sati 2 yanzu saboda irin gobarar da ake ta samu a inda ake ta sai da gas. To yanzu doka ce sabuwa ta fito ta ba da sati 2 cif, lungu da saƙo duk wanda ya san yana sai da gas bai gyara wato kayan sayar da gas ɗin ba, to doka za ta hau kan shi, kuma da abin da aka yi masa dai shi ne ya jawo. To wannan sanarwa ce saboda irin haɗare-haɗaren da ake ta samu a cikin gida wato Nijar ɗin. To shi yasa aka fitar da wannan sanarwa saboda a guji yaɗa haɗarurruka da wasu gobara, saboda shi gas yana da illa sosai in dai ba a bi wasu matakai da za a bi a dinga sai da shi ba. Ba wai kawai haka za a dinga sai da shi ba, sai kana da kayan aiki masu kyau, saboda shi ai.
Iska ce tana iya fita, so in ba a samu kayan aikin da za a dinga rufe su ba sosai, to akwai matsala. Amma kai, menene ra'ayinka akan wannan doka da aka bayar? Rubuta mana a comment section, za mu zo mu karanta in an jima kaɗan mu ganin saƙonku. Sannan muna ɗauke da wato wannan kashedi da wato Mustapha Khamenei ya yi wa ƙasashen Larabawa akan cewa yanzu yanzu ba da daɗewa ba duk wani base base da kuma sojoji da suke a ƙasar Larabawa nan na kuma Amurka, wannan sanarwar gaggawa ce akan su fice daga wannan gari, su fice, saboda in ba haka ba kuma to da abin da yake biyo baya, kar a zo a ce za a tuhume su irin abubuwan da Amerika suke musu. Abin ya ci tura yadda ake musu kisan kiyashi da dai sauransu. To sun ba da wa'annan wa'adin cewa kowa, duk wani ɗan Amerika da yake a ƙasashen Turai, wato a base base ɗinsu da kuma bankunan Amerikawa da kuma dai raguwar abubuwa, su yi sauri su fice, saboda abubuwan dama da suka yi musu, wannan bama-baman da suka tura musu, wannan kashedi ne suka yi musu, inda yanzu suke ba da sanarwa, suke nuna kuma lallai a yi amfani da wannan kashedin da suka ba su. A sai labarinmu na gaba, labari ne na 'yan gudun hijira wannan da kuke gani, wacce wakiliya ce ta yo tattaki tun daga wato Turai ta shigo saboda a yi maganganu irin abubuwan da suke faruwa da 'yan gudun hijira a wannan lokacin. To Nijar ɗin fa yanzu ta faɗako wani sabon tsari, inda gwamnan jihar Agadez, wato Ibrahim, wato Bulama Isa, ya karɓi baƙuncin wato mataimakiyar babbar kwamishina tare da haƙƙin ɗan gudun hijira ta UNHCR, wato inda suka zauna suka gana, aka yi ganawa, aka kuma yi maganganu akan 'yan gudun hijira da dai wasu abubuwa, yadda za a ƙara inganta shirin kula da hanyoyin zirga-zirga da 'yan gudun hijira da kuma bibiyar yadda ake taimakawa 'yan gudun hijira, wato a yankin Agadez kenan. Jami'ar ta zo tare da tawaga daga ofishin UNHCR ɗin wato da ke Nijar, inda ake sa ran za a tattauna da hukumomin Nijar kan hanyoyin da za a ƙarfafa na wajen kula da matsaloli da 'yan gudun hijira da ke fuskanta a arewacin ƙasar Nijar ɗin. To lallai wannan abu ba ƙaramin abu ba ne, abu ne masha Allahu. 'Yan gudun hijira suna buƙatar inda za su zauna mai kyau, abubuwan da za a ba su, a ba su kulawa, saboda irin abubuwan yanzu da suke faruwa, musamman ma inda ake yaƙe-yaƙen nan. Masha Allahu, ku ci gaba da kasancewa da mu. Za mu ci gaba da kawo muku labaran da muka saba, so ku ci gaba da kasancewa da mu MDTV Hausa. Sai gobe za mu ƙara haɗa muku irin wannan labaran, amma za mu ci gaba da kawo muku labarai ɗaiɗai. Masha Allah, mun gode.